Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa ɗaliban tsangayar Afirka, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu na wato ko in ce darasin nan namu na hukunce-hukuncen aikin haji. Idan mai bibiyan karatunmu bai manta ba, muna bayani ne akan sunnonin yin ɗawafi. Kar a manta, muna bayani ne akan rukunin aikin haji. A farko mun yi magana akan ihrami, mun faɗi wajiban ihrami da sunnonin ihrami. Sa'annan kuma sai muka je rukuni na biyu, shine ɗawafi. Mun faɗi wato sharɗin ɗawafi. To muna cikin sunnonin ɗawafi, sai lokacin da aka ware madarasin sai ya ƙare, sai ne mana sallama da alƙawarin a darasi na gaba za mu ci gaba da inda muka tsaya. Amma in ba manta sunnonin ba, farko sassarfa, na biyu fitar da kafaɗa ta dama, kuma kamar yadda na faɗi a ɗawafin ƙudumi ko ɗawafin umara kawai ake yi, sai sumbatan Hajarul Aswad, sai kuma lokacin da zaka fara ka ce bismillahi Allah wallahu akbar, Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi ahdika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi ahdika wa tiba'an li sunnati nabiyyika sallallahu alaihi wa sallam. Ana farko. Amma a duka sauran zagayen kawai Allahu akbar zaka faɗi. Idan zaka ka sumbanta yayi, in baka sumbanta ba ka taba ka sumbaci hannunka, in baka sumbaci hannunka ba, ba za ka iya taba ba, kawai ka miƙa saitin wurin ka ce Allahu akbar ka sauke hannunka, ba sai ka sumbata ba. Sa'annan a inda na tsaya shine na ce a rukuni na ko kuma kwana ta uku, wanda daga a rukunin limani kenan, daga rukunin limani sai Alhajjul Aswad. Ana son in zai yiwu ka taɓa a rukunin limanin, ka taɓa shi da hannunka na dama in zai yiwu, in ba zai yiwu ba ka wuce, in ko ba za ka taɓa ba, in zai yiwu ka taɓa ka wuce, in ba zai yiwu ba za ka iya taɓa ba, ba za ka nuna ba, kai wucewa za ka yi. To amma daga wurin sai ka canza addu'a, ka cika dawafinka da rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Sai abu na shida cikin sunnonin dawafi shine ana son mutum in ka zo daidai saitin multazam ka yi addu'a. Multazam shine daga Alhajarul Aswad zuwa ƙofar Ka'aba, ka yi addu'a, ka roƙi Allah tabaraka ta'ala bukatunka alkhairin duniya da lahira. Cikin sunnonin dawafi akwai raka'o'i guda biyu da mutum zai gabatar a wurin Muqamin Ibrahim, amma ba wai kusa da Muqamin Ibrahim din ba ka hana masu dawafi ka je ka cutar da su. Ka je ne ka sa shi tsakaninka da ɗakin Ka'aba, komin nisa babu laifi, komin nisa babu laifi, ya zama shi ne kake sallah a saitin shi, saboda Allah ya ce wa takhidhu maqami Ibrahim musallan. Idan ka je, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo wurin sai ce wa takhidhu maqami Ibrahim musalla, sai yi kabbara Allahu akbar. Raka'ar farko ya karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu karanta Fatiha da qul huwallahu ahad. Wannan kenan. Abu na takwas cikin sunnonin yin dawafi, ana son idan ka gama dawafi, ka gama wannan raka'o'i biyu na dawafi wanda za ka yi su a bayan Muqam Ibrahim, ana son ka sha ruwan Zamzam. Kuma sunna ta zo ka cika cikinka ne da ruwan Zamzam, domin munafiki bai iya cika cikin shi da ruwan Zamzam, ka cika cikinka da ruwan Zamzam. Sai kuma abu na tara, in zai yiwu ka koma kafin ka tafi kai sa'ayi, ka koma ka ƙara sumbatan Alhajjul Aswad idan zai yiwu, idan ba zai yiwu ba ka bar shi. Wannan shine abin da ya danganci abin da ya shafi rukunan aikin haji guda, rukunan aikin haji guda huɗu. To mun faɗi rukunin shine wato ɗawafi, sai muka faɗi sunnoni da mustahabban da suke ƙarƙashin shi. To abu na gaba shine sa'ayi, shi ma rukuni ne cikin rukunin aikin haji. Duk wanda bai yi sa'ayi ba na aikin haji, bai da aikin haji, wajibi sai ya yi. Shine kai kawo tsakanin Safa da Marwa, kai kawo tsakanin Safa da Marwa. Sannan shi sa'ayin yana da rukunai ko kuma yana da sharuɗa. Sharaɗin farko shine mutum ya ɗaura niyya idan ya zo.
Ya ɗaura niyya, ba wai zai furta niyyan ba ne, ya ɗaura cewa zai yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat. Abu na gaba kuma ana son mutum ya bibiyi tsakanin Safa da Marwa, ba wai daga Safa ya je Marwa sai ya fita je sha'anonin shi, al'amuran shi, sai ya dawo kuma daga Marwa ya je Safa. A'a, ya bibiye tsakaninsu. Ya zo Safa, daga Safa ya tafi Marwa, daga Marwa ya yi ɗaya kenan, daga Marwa ya zo Safa ya yi biyu kenan. To haka ba a son mutum ya fita ya yi wani abu in ba da buƙata ba. Kaman in ya buƙaci shiga bayi zai iya zuwa, in ya matsu sosai ba zai iya kama ba, zai shiga ba ya tafi shiga bayi ya je ya dawo. Sa'annan kuma daga cikin wato sunnoni, tabbas ana son mutum ya fara gabatar da ɗawafi sannan sa'ayi, ba yi sa'ayi sannan ya yi ɗawafi ba, ya fara ɗawafi tukunna sannan sai ya sa'ayi. Abu na gaba cikin wajibai, ba sunnoni ba, cikin wajibai shine ya cika wato kai kawo sau bakwai. Idan ya je daga Safa in ya je Marwa ya yi ɗaya, daga Marwa in ya zo Safa ya yi biyu. Zai fara da Safa ya ƙare da Marwa. Kuma a duk kai kawo ana son ya yi addu'a. Wannan yana ɗaya daga cikin sunnoni wanda za mu zo insha Allahu. Daga cikin sunnonin akwai alkhabab, shine wato yin tafiya mai sauri ko kuma gudu, don ya sha bamban da wanda ake yi a ɗawafi. Gudu tsakanin wannan abin nan koren fitila, fitila green da ke sama tsakanin Safa da Marwa, akwai wurin da aka yi fitila green a sama. To wannan ana son maza su fice a guje, don ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda Jabir ya faɗi, ya ce sa'a sa'ayan shadidan. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo ya yi gudu ne sosai, ya yi gudu. So saboda haka ana son mutum ya zo wurin ya yi gudu. Sa'an nan abin da na faɗi a baya daga cikin mustahabbai, idan ka zo a kan Safa ka yi addu'a, in ka je Marwa ma ka yi addu'a. In kuma za ka lura da kyau, addu'a su bakwai za ka yi, kamar yadda Jabir ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a su bakwai ne. Za ka yi zuwan farko akan Safa za ka yi addu'a, in ka je Marwa ma ka yi haka haka haka, amma a na ƙarshe ba za ka yi ba. Idan ka yi a na ƙarshe ka yi so tara, ai so takwas, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam su bakwai ya yi. Saboda haka na ƙarshe ba za ka yi addu'a ba, kawai in ka zo na ƙarshe akan Marwa kawai sai ka fita. To tsayawan a yi addu'a mustahabbi ne, shari'a tana so. Sa'annan kuma a cikin tsakanin Safa da Marwan ba surutu za ka rinƙa yi ba, addu'o'i za ka rinƙa yi. A duk zuwa ka kai ka kawo su bakwai addu'a za ka yi. Sa'annan musamman a na farko, abu na huɗu, musamman a na farko ana son in ka zo ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar so uku. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Ana son aƙalla a na farko ka yi. Sannan kuma wannan addu'ar ana yi ne sau uku. A duk zuwa za ka yi sau uku. Sannan kuma ka bambanta, in ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wannan ka yi sau uku. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. So uku za ka yi, amma za ka rinka yayyanka tsakaninsu da addu'o'i, ba wai za ka yi so uku a jere ba. Sannan wasu malaman ma suna ganin in ka yi a Safa za ka yi a Marwa, in ka yi a Marwa za ka yi a Safa. Amma zance da ya fi daidai shine in ka yi so ɗaya ya isa, amma dai in ka je Safa ka yi addu'a, in ka je Marwa ka tsaya ka yi addu'a, ka roƙi bukatunka alkhairin duniya da lahira. Sa'annan kuma ba a san mutum ya bar ya fita misali, ya bar ɗawafin au ya bar sa'ayin Safa da Marwan bai gama ba. Ana son ka bibi tsakaninsu, ka bibi tsakaninsu, ka yi ɗaya, ka yi biyu, babu fasil, babu lokaci mai tsayi tsakaninsu. In ba da wani uzuri ba, kamar yadda na faɗi, mutum ƙila ya matsu kuma ba zai iya haƙuri ya gama ba, to babu laifi idan ya fita ya je ya biya bukatun shi ya dawo. Rukuni na ƙarshe a cikin rukunin aikin haji shine tsayuwa a Arfa.
Tsayuwa Arfa ana son ka je wurin Arfa, ka je ka tsaya komin ƙanƙanta tsayuwan da ka yi, wannan ka yi aikin haji tun daga azahar ɗin ranar 9 ga wata har ya zuwa fitowar alfijir na ranar. Amma idan alfijir ya fito mutum bai tsaya ba, bai sami aikin haji ba. Amma wajibin shine ka tsaya tun daga azahar zuwa faɗuwar rana. Amma in ka tsaya ko ya ne ka tsayu a cikin Arfa, a cikin filin Arfa, ko ya ne ka samu aikin haji. Ana son ka tsaya ko ya ne, komin ƙanƙantar lokacin ka tsaya. Sa'annan kuma idan rana ta faɗi za ka iya fita, ko kuma idan rana ta faɗi ka yi alƙadrul wajib kenan, ka ba da wajibi za ka fita. Amma in baka samu tsayuwa da rana ba sai bayan isha'i, in dai alfijir bai fito ba, ka samu aikin haji. Din Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arafa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda ka zo ka tsaya kafin alfijir ya fito ka samu aikin haji. Duk wanda bai samu tsayuwan Arafa ba to bai samu aikin haji ba, sai ya je ya umaran shi, ya yi tahalluli da umara kawai, ya biya aikin hajin daga baya. Amma idan bai yi ishtirat, bai sa sharaɗi ba, to sai ya yi yanka. Amma idan ya sa sharaɗi a lokacin da zai ɗaura niyya, to shi kenan. Shine misali idan ka zo za ka ɗaura niyyar aikin haji ko umara, ka ce labbaik Allahumma hajjan ko labbaik Allahumma umratan wa hajja ko labbaik Allahumma umratan, duk wanda za ka yi sai ka ce fa idza habasani habis fa mahilli haythu habastani. Idan wani abu ya tare ni ya hana ni ƙarisawa, to zan cire ihrami na, zan samu tahalluli inda aka tsare ni, shikenan. To in kai wannan, in baka samu gamawa ba, babu laifi insha Allah. Amma wanda ba shi da lafiya ko aka tsare shi aka hana shi ƙarisawa, bai samu ya kai aikin haji, ya gaji ya tsaye a Arfa ba, idan har ya yi ishtiradi ya sa sharadi, fa idza habasani habis ko fa in habasani habis fa mahalli haythu habastani, shikenan babu komai akan shi. Amma idan bai ishtiradi ba, sai je umra, sai ya biya aikin hajin daga baya insha Allah. Wajiban aikin haji guda bakwai ne. Na farko, ihrami a miƙati dole ne. Na biyu, tsayuwa a Arfa tun daga azahar zuwa faɗuwar rana, ka tsaya da rana kenan. Abu na uku, kwana a Muzdalifa wajibi ne zuwa ƙarshen dare ko zuwa rabin dare. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya tsaya ne har sai da daren ya ƙare, yi asuba a Muzdalifa sannan ya tafi, kuma wannan shine abin da ya dace. Sa'an nan kuma cikin wajibai aikin haji shine akwai kwanaki da mutum zai yi a Mina, kwanakin sallah kwana 2 zuwa 3 a Mina. Sa'an nan kuma jefan jamurori a jere, ka fara da Akaba tukunna, ran sallah ka jefi Akaba, washe garin sallah ka jefi Akaba, ka jefi wusta, ka jefi sugra a jere. Sa'an nan kuma ɗawaful wada, musamman ɗawaful wada ga wanda yake da dama wajibi ne, musamman a wurin Hanabila. Mu a wurin Malikiya suna ce mu'akkada, ana son lalle kaka ban Maka sai ka yi ɗawafin ban kwana. Wannan abin da suka ya shafi aikin hajji kenan. Sai kuma umra. Ita umra dukanta wajibanta guda uku ne, amma duka in ka kalle ta umra gaba ɗaya abu guda huɗu ne: ihrami, sai ɗawafi, sai sa'ayi shine Safa da Marwa, sai aski. Wannan shi ake ce ma umra. Amma wajiban umran, ko in ce wajiban umran guda biyu ne. Na farko shine wato ka ihrami ga ɗan Makka. Ga ɗan Makka zai ɗauki harami a wajen Makka, a wajen Makka.
Kamar ya je Masjidu Aisha, ko ya tafi Jidda in zai dawo ya ɗauki niyya, ko ya tafi Arafa, ko Jami'an Ummul Qura na can hanyar Arafa ya je wajen Makka ne zai ɗauki niyyan shi ya shigo. Ihram, ɗaura niyyan wajibi ne cikin wajiban umra. Sannan kuma haka nan mutum ya aski ko ya saisayi wajibi ne. To amma za ka samu wasu a ƙarshe sai su a dutsen Marwa sai ka ga wasu da almakashi wai sai su yanki fit wai a kansu shikenan sun yi aski. Nakan ce musu wannan ba aski ba ne a shari'a, ba aski ba ne a al'adance da yanayin yadda mutane suke rayuwa. An ce ka yi aski ne, ka yi kwalkwabo, ka yi kwalkwal, ka yi salliya ko ka yi saisaye. Ka yi salliya ko ka yi saisaye, wannan wajibi ne. Saboda haka wanda ya aske gashin shi tas haka nan a'a ba aski yayi ba. Saisaye kuma ba shi da zabit. Abin da nake nufi ba shi da a ce sai ka aske ya kai kaza. Amma duk inda in ka bi da kilifa ko aska kanka, duk ko ina ya taɓa kanka shikenan. Ba sai ka wawushe gashin duka ba. Sannan duk wanda ya bar rukuni cikin rukunai, to ibadan shi ba za ta cika ba sai ya yi wannan rukunin. Amma in wajibi mutum ya bari, zai iya ɗora shi da jini ya yanka. Amma in sunna ya bari, to ba komai a kan shi. Abu na gaba shine abubuwan da aka hana mai harama yin su. Za mu faɗe su a gurguje. Na farko, wanda ya ɗauki niyyar aikin hajji ko umara, to ba a son ya yanke gashi a jikin shi gaba ɗaya, ko gashin kai ko na gemu ko na hammata ko na gaba. Gashi a jikin shi ba a son ya yanke. Amma idan gashi ya faɗi ba da askin shi ba, wannan ba komi. Ba a son kuma ya yanke farata, farcen shi ba a son ya yanke. Hakanan kuma ba a son ya rufe kansa da hula. Mace kuma ba a son ta rufe fuskanta, ta sa niƙabi ko ta sa safan hannu, sai dai idan tana gaban wasu maza, to babu laifi idan ta sa wani abu ta rufe fuskanta. Amma namiji ba zai rufe kanshi ba kwata-kwata. Sa'annan kuma cikin abubuwan da ba a so mai aikin hajji ko umara ya yi wanda ya harama, ba a son ya sa ɗinkakken tufa, kowane iri ne, riga ko wando ko ƙaramar riga ko ƙaramin wando, ko wani abu, ko safan hannu ko na ƙafa, duk abin da aka ɗinke namiji ba a son ya sa. Kawai dai ya sanya gyauto, shine wanda zai ɗaura a ƙasa da kwarjalle da wanda zai yafa kawai. Daga cikin abubuwan da aka hana mai harama yi shine akwai sa turare. Daga ciki akwai yin farauta, musamman dabba ta ƙasa, amma su babu laifi don Allah tabaraka ta'ala ce uhilla lakum saydul bahri wa mat'amuhu mata'a lakum wa lisayyara. Allah ya haramta ma mai wanda ya harama yayi su a wannan a kogi, amma dai yayi farauta a tudu babu kyau. Hakanan an hana shi ɗaura aure, a ɗaura mishi aure ko ya ɗaura ma wani ko ya nemi auren, duk an hana. Sa'annan baya ayin jima'i idan an shiga cikin harama, mace ko namiji, duk wanda ya jima'i yana cikin harama ya ɓata ibadan shi na aikin hajji ko na umara, kuma wajibi ne ya yanka raƙuma. Wajibi ne ya yanka raƙuma, kuma wajibi ne a shekara da za ta zo ya maimaita aikin hajji sabo, amma ba shi da kuɗi ya nema ya san yadda zai yi. Amma idan ya yi jima'i bayan at-tahallulul awwal, at-tahallulul awwal shine mutum misali ya yi ɗawafi, ya yi a'a, mutum ya yi jifa, ya yi aski, ya cire tufafin shi kafin ya yi ɗawaful ifada, ɗawafin aikin hajji, sai ya sadu da matar shi, to zai yanka ne. Zai yanka ne, ba zai yanka rago ne, ba zai yanka wannan ba, ba zai yanka raƙumi ba, kuma ya roƙi Allah ya yafe mishi. Kuma da mace da namiji duk a cikin waɗannan abubuwan, Abu ɗaya ne. Tahallulin farko shine mutum ya ɗawafi, ya yi sa'ayi, ya yanka. A cikin wa'innan abubuwan guda uku, ya yi ɗawafi, ya yi sa'ayi, ya aski da yanka, duk abin da ya yi guda uku a cikin wa'innan abubuwan guda huɗu, ya yi tahallul awwal, zai iya ya cire riga ya shiga cikin al'amarin shi. Amma dai idan bai yi ɗawaful ifada ba, ya sani cewa aikin hajji na gaban shi, na kan shi. Sai dai mace idan ba ta yi ɗawaful ifada ba kuma lokaci zai ƙure mata, to za ta iya canza niyya ta mai da aikin hajjinta ƙirani. Za ta iya mai da hajjinta ƙirani. Sannan a matsayinka na mai aikin hajji, babu laifi don kayanka, mai harama nake nufi, babu laifi don kayanka dabbobi ko kaza ko dabba ko wata iri ne, babu laifi. Sa'annan kuma a matsayinka na mai aikin hajji, idan wata dabba ta taso za ta cutar da kai, ko kura ko zaki ko damisa ko maciji ko kunama ko ɓera da duk wani abu da zai cutar da kai, sai mutum ya kashe shi, babu laifi din hakan ya yi. Sannan kuma idan ya su na kifi ko kuma abubuwan da ake farauta a ruwa kuma ya ci, shi ma wannan babu laifi a kan shi. Amma mai harama da wanda bai harama ba, babu kyau ya yanke, ya sare itaciya a Makka ko ya kakkaɓe ganyenta, duka wannan babu kyau. Idan mutum ya kashe abin farauta a Makka ko kuma yana cikin harami, to zai yi fidiya. Hakanan a Madina ma ba a farauta kuma ba a yanki, ba a sare itace ko a kakkaɓe ganyayyakin itace. Amma idan mutum ya yi haka, in dai a Madina ne bai riga ya ɗauki niyyar aikin hajji ba, ba fidiya a kan shi. Duk wanda yake da wani uzuri da yake buƙatan ya yi wani abu daga cikin abin da aka hana mai aikin hajji da umara yi, to zai iya yi, sai ya yanka kamar aske gashi ko sanya wani abu ɗinkakke, to zai iya yin fidiya ba tare da wani laifi a kan shi ba insha Allah idan wannan abin ya zama dole ne ya yi. Amma ban da jima'i, bayan da za a yi jima'i ya zama uzuri ga mai wanda ya yi wannan, ga wanda ya harama. Sa'annan kuma ya ake yin fidiya? Mutum zai iya azumin kwana 3 a Makka a lokacin aikin hajji, in ya koma gida ya yi 7, ko kuma ya ciyar da miskinai guda 6 matalauta, kowanne ya ba su wato mudu 1, kamar rabin sa'i kenan, na shinkafa ko na alkama ko na wani irin abinci ne, ko kuma ya yanka akuya ko tunkiya. Amma duk wanda ya aikata wani abubuwa da aka ambata na mahzurat wanda aka hana mai harami yi, ya aikata wannan abin ko bisa jahilci ko mantuwa ko an tilasta mishi, to babu komai, babu laifi a kan shi, saboda Allah ya ce rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Saboda haka idan yayi haka babu komai a kan shi. Yawa masu albarka, za mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba da inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.